Taubatu, yawan tuba, yawan tuba. Kamar yadda na faɗi ɗazu, shi mumini fa yana laifi, mumini yana kuskure. Kar ku ɗauka mumini baya laifi, bai kuskure, bai kaza, dan ci shi mumini ne. Mumini dai yana waɗannan, amma kuma shi yana tuba, yana tuba. In ya gane cewa ya yi kuskure ko ya yi laifi, yanzu nan sai ya daina wannan laifin ko ya daina wannan kuskuren, sai ainihin ya tuba wa Allah, ba kuma zai maimaita wancan aikin. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ce su waɗanda idan ainihin suka aikata wata alfasha ko suka zalunci kansu, sai su tuna Allah, da sun tuno cewa a wannan fa laifi ne, kai wannan fa kuskure ne, sai su yi maza maza sai su tuba, kuma ba za su koma kan wannan aikin ba a halin suna sane. Shi kaga mumine suna kuskure, mumine suna yin laifi. Bambancin mumine da sauran mutane, su masu yawan tuba ne. Ya ku yan uwana, ku riƙa yawan tuba. Allah tabaraka ta'ala na cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ku riƙa tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, baki ɗayan ku, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, don ku samu cin riba ranar kiyama. Hutuba ta biyu tana magana kan alamomin da za a gane cewa wani kuma ko wance sun cika da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Alama ta farko, an-nutqu bi shahada, a ji mutum yana faɗin kalmar shahada a lokacin mutuwarsa. Mu'az, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah." Duk wanda ƙarshen maganarsa, ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah, to wannan ɗan aljanna. Shi sa manzon Allah yake cewa ku riƙa gaya wa ƴan uwanku suna gargarar mutuwa la ilaha illallah. Cewa ne ka ce la ilaha illallah, sai ya cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba wai za a yi ta hirar duniya ba ne kawai, ana dariya, ana tafi, ana shewa. A'a, jinya ake yi. Mamacin nan wanda yake kan gargara, a riƙa gaya masa la ilaha illallah lokaci bayan lokaci. Idan Allah ya azurta shi da faɗin la ilaha illallah ta zama to ƙarshe a maganar da ya a duniya, to ɗan aljanna. Don kun iya jinya, abin da za ku riƙa gaya wa ainihin mara lafiya. Wannan hadisin Imam Hakim ya fitar da shi, kuma hadisi ne ingantacce. Huzaifatul Yaman, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun ga wanda duk ya ce la ilaha illallah, kuma da gaske don Allah ya faɗi la ilaha illallah, kuma ya zamanto ƙarshen rayuwar shi la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Duk wanda ya azumi yini ɗaya don Allah, ya zamanto an cika mashi rayuwar shi da wannan azumi, wato mutuwar shi ta zo a hali yana azumi, wannan ɗan aljanna. Duk wanda ya wata sadaka don Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah tabaraka aka cika masa rayuwar shi da wannan, bayan ya yi wannan sadakar aikin alkhairi, sannan sai ya rasu, to wannan ɗan aljanna. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. Wato duk wanda ya wani aikin alkhairi, sai ya zama to wannan aikin alkhairi shine ma ƙarshen rayuwarsa, to wannan ɗan aljanna. Mutum ya mutu da azumi a baki, ko yana sallah, ko ya yi sadaka kenan, ya yi kyauta ko sadaka, ko ya yi zumunci, ya dawo daga inda ya bar ainihin ‘yan uwan, sai rayuwar shi ta ƙare, to wannan ɗan aljanna. Shi sa mu riƙa yawan ayyukan alkhairi, don babu wanda ya san yaushe ne rayuwar shi za ta ƙare, babu. So mu yawaita yin aikin alkhairi. To a cikin wannan hadisi akwai faɗin la ilaha illallah. Alama ta biyu, al-maut bi rashhil jabin, mutum ya mutu goshinsa da zufa, sai a ga zufa a goshinsa. Wannan ma kyakkyawar alama ce. Ga dalili, Buraidata ɗan Khasib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Yana da wani ɗan uwansa, lokacin ya je Khurasan, sai ya ce bari ya je ya gaishe shi, lokacin baya da lafiya shi wancan ɗan uwan. Sai ya samu yana gargarar mutuwa. Kawai sai ya ga zufa a goshin ɗan uwan nan nasa, sai ya ce, "Allahu akbar, Allah shi ne mai girma. Tabbas na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mautul mu'min bi araqil jabin, mutuwar mumini akwai zufa a goshinsa." An fahimci wannan? Zufa. Ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuna yana taɓa ruwa yana goge ainihin goshinsa, yana cewa, "Innal mauta la sakarat, innal mauta la sakarat." So wannan kyakkyawar alama ce. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan ke. Wata alama kuma ita ce mutum ya yi shahada a fagen jihadi. Wannan alama kowa ya santa. Allah tabaraka ta'ala yana cewa, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Allah tabaraka ta'ala ce, kar ku ɗauka waɗanda suka ainihin yi shahada, wato suka mutu a wajen ɗaukaka addinin Allah, kamar gawawwaki ne kawai, matattu ne kawai. A'a, rayayyu ne a wajen Ubangiji. Kai, ana ma ba su abinci. Wannan wata rayuwa ce barzakhiyya. Ni da kai ba wanda ya san ya rayuwar take. Don da za ka haƙo kabarinsu, za ka gansu a jikinsu ne kawai a karkace. Amma tunda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, gaskiya ne, qawlul haqq. An gane ko? Rayuwa ce barzakhiyya. Rayuwa ce wanda Allah tabaraka ta'ala shi ya fi sani, don haka shi ya ce yurzaqun. Hadisi ya tabbata, manzo Allah yana cewa rayukan mu'minai ana sanya su a cikin wasu tsuntsaye ne koraye. Allah zai halicci tsuntsaye sai ya sa ranka a ciki. Kuma wannan tsuntsun zai ta yawo a cikin gidan aljanna, yana cin itaciyar da ya so, duk ya ga dama a cikin gidan aljanna. Ashe yurzaqun ne. Idan ainihin maraice sai su ɗamfaru a cikin al'arshin Allah tabaraka ta'ala, a nan suke kwana. Allah sa mu cika da imani. Allah tabaraka ta'ala yake cewa za ga suna mana bushara, mu da ba mu mutu ba mun zo mun riske su akan ba wani baƙin ciki tare da ku, babu damuwa, kar ku damu, aljanna ce. Wannan bushara gashi ta kawo mana ta hanyar Alƙur'ani. So wajen taimakon addinin Allah ba gudu ba ja da baya. Idan an kashe mu, an kashe mu, mun yi shahada. Kuma duk wanda ya mutu don taimakon addinin Allah, wannan ya yi shahada ne, matsayinsa aljanna, kyakkyawar cikawa. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe, Ubada dan Samit, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kun ga duk wani shahidi yana da wasu ainihin abubuwa guda biyar a wurin Allah. Na farko, Allah zai gafarta mashi zunubansa duka lokacin farko da jinin shi zai ɗaga a ƙasa. An kashe mutum, to kafin ran ma ya fita, Allah tabaraka ta'ala zai gafarta mashi zunubansa. Ɗaya ke, kaga wannan shahada ke, shahidi. Na biyu kuma, za a nuna mashi mazaunin shi a gidan aljanna. Ya samu dace. Na uku kuma, za a tserar da shi daga azabar kabari. Shahidi ba a tuhumar shi a cikin kabari. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala zai ba shi abinci a lokacin kiyama, lokacin da ake cikin firgici da tashin hankali, ana ta kai komo, ana ta rudani. To Allah tabaraka ta'ala zai sa shahidi shi yana cikin wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Sa'annan kuma za a sa mashi tufafin imani. A lokacin da yawanci duk za a tashi auratan, hufatan, gurlan, kamar yadda manzo Allah yake cewa wani hadisi. Sa'annan kuma za a bashi mata aljanna hurun ain. Sa'annan kuma Za a ba shi ceto mutum 70 daga cikin danginsa wanda ya mutuwa shahada. Allah ka azurta mu mutuwar shahada. Wannan babbar shahada ne. Akwai sauran ayyukan shahada, don manzo Allah ya tambaya ce, wane ne shahidi a cikin al'umma ta? Aka ce wanda ya tafi jihadi aka kashe. Sai ce ashe ba su da yawa, ba su da yawa. Wanda annoba ta kashe shi shahidi ne. Wanda ciwon ciki ya kashe shi shahidi ne. Wanda gobara ta ci shi shahidi ne. Matar da ta mutu saboda ciki, ɗan cikin da ya kashe ta ko wajen haihuwa, ita ma shahidiya ce. Sa'annan wanda ainihin ruwa ya ci shi, ruwa kamar kogi ko kuma ambaliyar ruwa ne ya ci shi, wannan ma shahidi ne. Wanda ya mutu da tarin fuka, tari irin na ciwo ɗin na rashin lafiya, wannan ma shahidi ne. Manzo Allah sun ce wanda ainihin ya mutu saboda kare ransa ko iyalinsa ko dukiyar shi ta halal, to shahidi ne. Wanda ya mutu yana ribaɗi, yana dako hanyar da za a cutar da musulmi, su kuma suna doɗewa, na zahiri ne ɗaukar makami ko kuma na yaƙi irin na zamani kamar hanyoyin intanet yadda za a yaɗa ɓanna da yaɗa kaza da kaza, mutum yana ƙoƙarin daƙilewa don kana cutar da musulmai, wannan ma shahidi ne. Allah ya sa mu cika da imani.